أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A ci gaba da karatunmu na wannan littafi mai suna Al-Mulakhas fi sharhi kitab tauhid na fadilatu Sheikh Saleh bin Fawzan bin Abdullahi Ali Fawzan rahimahullahu ta'ala. A yau insha Allahu ta'ala za mu tashi daga darasinmu na 30, babu قول الله تعالى إنك لا تهدي من أحببت. Babin da zai yi magana dangane da faɗin Allah tabaraka wa ta'ala cewa innaka la tahdi man ahbabta, ya manzon Allah, lalle kai baka shiryar da wanda kake so. Tamamul aya, cikon wannan aya shine faɗin Allah ta'ala, walakin Allah yahdi man yasha wa huwa a'lamu bil muhtadin. Innaka la tahdi man ahbabta, lalle kai manzon Allah baka shiryar da wanda kake so, walakin Allah yahdi man yasha, sai dai Allah shi yake shiryar da wanda yake so. Wa huwa a'lamu bil muhtadin, lalle Allah shine mafi sani da waɗanda suke shiryayyu. To anan akwai bayani wanda ya kamata a kawo don a fayyace tsakanin shiryarwan da Allah tabaraka wa ta'ala yake yi ga bayi da kuma shiryarwan da Allah tabaraka wa ta'ala ya jingina ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kamar yadda za mu gani. Mala ya ce munasabatul babi li kitabit tauhid, munasabar wannan babi ga wannan littafi na tauhidi, anna fihi radd ala ubadil qubur. Lalle cikin wannan aya da za mu karanta mai bayani akwai raddi ga masu bautan kabarurruka, alladhina yataqiduna fil anbiya'i was salihin an-naf'a wad-darra, waɗanda suke riyawa ko suke tsammani a cikin annabawa da salihan bayi akwai abin amfani wanda za a samu, ko suna amfanarwa ko suna cutarwa. Wa zalika annahu idza kana an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yadda abin yake shine idan manzo Allah ya kasance kad harisa ala hidayati ammihi, yayi tsananin bege da kwaɗayi bisa baffansa Abu Talib ya shiryu fi hayatihi, a lokacin da Abu Talib yake da rai, falam ya tayassar la, amma hakan bai samu dama ba, bi ma'ana manzon Allah bai cimma nasara ba. To shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala ya ce lalle kai ɗin nan baka shiryar da wanda kake so. Kaga daga nan za mu fara fahimtar abinda ayan take nufi. Falam ya tayassar lahu, bi ma'ana wato hakan bai samu dama ba, bai sawwaka gare shi ba. Wada alahu ba'da mautihi fa nuhiya an zalim, yayi iyaka ƙoƙari cewa babbansa ya karɓi addinin Allah, amma Allah bai kaddara ba. Sa'annan kuma sai ya ce zai yi masa addu'a bayan mutuwansa. Kwatsam kuma sai ayoyi ko kuma aya ta sauka aka hana shi yin addu'a wa baffansa da bai karɓi addinin Allah ba.
Alhali wannan baffa nasa ya taimaka masa gaya wajen yada addinin Allah da isar da saƙon Allah. Domin hasali ma duk wanda ya karanta tarihi na musulunci zai fahimci cewa mutane guda biyu sun taimaka wa manzon Allah matuƙa wajen yada addinin Allah. Ɗaya mace ce musulma, ɗaya kafiri ne, namiji ne, kuma baffan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shine Abu Talib. Duk irin abin da kafirai suka shirya ko suka yi yunkuri na makirci domin su rusa musulunci, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa katangan ƙarfe a tsakani, shine Abu Talib. Shi kuma bai karɓi addinin musulunci ba. Kaga akwai hikima mai yawa cikin wannan. Shi yasa a shekara ta 10 da annabci, lokacin da Abu Talib ya bar duniya, maza Allah ya yi baƙin ciki ƙwarai da gaske. Kuma abin da malaman tarihi suka ambata, malaman sira suka ce bayan rasuwan Abu Talib sai aka ƙara wa manzon Allah wahalhalu da cutarwa waɗanda yake da ba a masa a lokacin da Abu Talib yake da rai. Yanzu kuma an juyo ana yin masa, an faɗa masa baƙaƙen maganganu, an zazzage shi, an wulaƙanta shi, an ƙasƙantar da shi. Sa'an nan kuma kwatsam bayan mutuwan Abu Talib, Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓi ran matarsa ta farko, ita ce Khadija radiyallahu anha, wanda ta yi amfani da dukiyanta da tunaninta da hikimanta wajen ƙarfafa manzon Allah. Domin a lokacin da manzon Allah aka saukar masa da wahayi na farko, ya dawo gida a rikice ko a tsorace, ita wannan matan ita ta daɗa ƙarfafa shi. Ta ce, kai ɗin nan kana taimakon dangi, kana karɓan baƙi, kana ɗaukan nauyi, kana yin abu kaza da kaza, Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai tozarta ka ba. Kuma ta ɗauke shi ta kai shi wajen ɗan uwanta masanin littafin Attaura, aka yi masa bayani, shi ma ya daɗa ƙarfafa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To waɗannan bayin Allah guda biyu a shekara guda suka bar musulunci, a shekara guda Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓi ransu, Abu Talib da kuma Khadija radiyallahu anha. To a shekaran shine malamai suke kiran shekaran shekaran bakin ciki, duk da kasancewa wasu malaman tarihi sun ce ba daidai ba ne a ambaci wannan shekara da shekaran bakin ciki. Don bayan rasuwan waɗannan, maza Allah ya tafi Ta'ifa. Da ya tafi Ta'ifa ya je musu wa'azi, ba su saurare shi ba, suka wulaƙanta shi, ya dawo. Amma kuma ana kyauta zaton a shekaran Allah ta'ala ya turo aljanu suka yi imani da manzon Allah. Kuma a shekaran manzon Allah ya yi Isra'i da Mi'raji. Kuma a shekaran farkon mutane, wato mutane shida na farko suka fara zuwa suka yi imani, wato mutanen Madina suka yi imani da manzon Allah. To kagan akwai bakin ciki, akwai farin ciki. To Abu Talib ɗin nan, duk wanda ya ɗauko tarihin musulunci tun daga farko, tun daga farkon rayuwar annabin musuluncin, to ya rinka bin sunansa kenan yana karantawa. Shafi 1, 2, 3, shafi 1, 2, 3, 4, 5, har ya zuwa shekara ta 10 da annabci. To shi yasa lokacin da ya zo barin duniya, manzo Allah ya yi iyaka ƙoƙari domin Abu Talib ya karɓi addinin Allah. Amma ina, bai karɓa ba, kamar yadda za mu gani. Shi yasa Allah ya saukar da wannan aya: innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha wa huwa a'lam bil muhtadin. Lalle kai baka shiryar da wanda kake so, Allah shi yake shiryar da wanda yake so. Kuma Allah shi yafi sanin wanda yafi cancanta da shirya, wanda idan aka faɗa masa zai karɓa. So maza Allah ya ce zai masa addu'a, aka ce a'a, addu'a ma an hana ka kai masa addu'a, kar ka yi addu'an nan. Wa zakara subhanahu anna ar-rasula la yaqdiru ala hidayati man ahabba. Ubangiji ta'ala ya ambaci cewa lalle manzon nan baya da iko ya shiryar da wanda yake so.
Fa hadha yadullu ala annahu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama la yamliku darran wala naf'a. Wannan ya gwada manzon Allah bai iya mallakan amfanarwa ko cutarwa. Fa batala ta'alluqu bihi li jalbin naf'i. To wannan ya gwada duk wanda ya ratayu da annabi don ya jawo masa amfani ba tare da yayi imani da shi, yayi amfani da karantarwan annabi ba, to aikin shirme yake yi. Wa dab'i dur, kuma ko annabin zai tunkuɗe masa cuta, ba ka yi imani ba annabi ya tunkuɗe maka cuta, ba zai yi ba. Wa gairihi min babi aula. Saboda haka idan manzon Allah aka sanya masa wannan, aka ce manzon Allah baya da ikon kaza, baya da ikon kaza, kaga kenan wanda bai kai manzon Allah ba shi ya cancanta a jira kansa. To shi yasa malamai suka ce hidaya kashi biyu ne. Akwai hidayatu tawfiq, hidaya ta dacewa, wato mutum aka faɗa masa ya dace ya aiki da abin, to wannan ba wanda yake da iko akan wannan sai Allah shi kadai. Sannan akwai hidayatu irshad ko hidayatul bayan, hidaya na bayani da karantarwa, a yi bayani wa mutum, to wannan kan za a iya yin bayani wa kowa kuma ya fahimta daidai gwargwadon basiransa. Amma aikatawa, to wannan na Allah ne. Shi yasa kai mai wa'azi naka karantarwa ne, amma ka sa mutane su aikata wannan na Allah ne. Lasta alaihim bi musaitir illa man tawalla wa kafar fa yu'adhibuhu Allahu al-'adhab al-akbar. Saboda haka naka karantarwa ne, Allah Tabaraka wa ta'ala shine mai tankwasawa ko mutum yayi ko kar yayi, wannan hukunci ne na Allah. Innaka, a farkon wannan aya Allah ta'ala ya ce innaka, lalle kai, al-khitabu lin-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ana magana ne da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. La tahdi hidayata tawfiq, baka shiryarwa, shiryarwa ta dacewa, lidukhuli fil islam, mutum ya shiga musulunci, ka sa shi ya shiga musulunci, ba za ka iya ba. Wa amma hidayatu da'wati wal bayan, amma shiryarwa na bayani da kira da karantarwa, to fa inna rasul yamlikuha, lalle annabi yana mallakan wannan. Kuma duk wani mai bayani wanda ya maye kujeran manzon Allah wajen karantar da al'umma, shi ma yana mallakan wannan daidai gwargwadon irin ilimi da fasahan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi. Shi yasa a cikin wata aya Allah ya ce wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, ya ce lallai kai ɗin nan latahdi, wallahi kana shiryarwa, ila siratin mustaqim, zuwa ga hanya madaidaiciya. To idan ka ɗauko waɗannan ayoyi guda biyu, wannan aya ta ce innaka la tahdi man ahbabta, wannan aya kuma ta ce wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim. Saboda haka ya za ka yi ka warware? Wannan tana tabbatarwa, wancan tana korewa. Innaka la tahdi man ahbabta, lalle kai baka shiryar da wanda kake so. Wancan kuma ta ce wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim, lalle kai ɗin nan wallahi kana shiryarwa zuwa ga hanya madaidaiciya. Sai ka ce ɗaya ayan ta soke ɗayan, to wace ce ta soke wace? Ta farko ita ta soke ta biyu, ko ta biyun ita ta soke ta farko? To nan ne ake komawa zuwa ga littafai na magabata, yaya annabi ya fassara haka, sai a bincika. Idan ba a samu ba a cikin hadisan manzon Allah ingantattu, sai a koma zuwa ga sahabbai, yaya suka fassara haka, ko tabi'ina yaya suka fassara haka, ko manya-manyan malamai magabata wanda Allah ya ba su zurfin ilimi da bincike, yaya suka fassara haka. To abin da aka samu cikin tafsirin magabata shine innaka la tahdi man ahbabta, ana magana ne akan hidayatu tawfiqin, ka sa mutum ya dace, wannan na Allah ne. Wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim, lalle kai kana shiryarwa zuwa ga hanya madaidaiciya, shine shiryarwa na wa'azi da da'awa da kuma karantarwa.
Saboda haka yadda malamai suka bambanta kenan. Na'am, man ahabbta hidayatahu, wanda kake so ya shiryu. Domin idan ka dubi tarihi, ka yi bibiya mai kyau, za ka fahimci cewa lallai manzon Allah zai ƙaunaci ko zai so a ce baffansa Abu Talib ya karɓi addinin Allah. Saboda kariyan da ya ba da musulunci, kariyan da Abu Talib ya ba da musulunci, ko musulman da suka shiga musuluncin ba su ba da irin wannan kariya ba. Saboda haka mutumin da yake kare addinin Allah, ya kare Qur'ani, ya kare annabi, duk da kasancewa shi ya yi haka ne saboda annabi ɗan baffan ɗan uwansa ne, yana matsayin baffa ne ga annabi, shi yasa ya yi masa wannan kariya don kar a ci mutuncinsa, kada a tozarta shi, a ce ga iyayensa suna nan amma an tozarta wane. Allah ya kaddari haka, duk da kasancewa ya yi haka ne don saboda waɗancan dalilai, to kuma za a yi masa sha'awan a ce ya karɓi addinin. Amma ina, walakin Allah yahdi man yasha, sai dai Allah yana shiryar da wanda ya so ne, yuwaffiqu lidukhuli fil islam, sai ga Allah ya muwafaqa wa mutum ya karɓi addinin Allah. Ga waɗanda ba musulmi ba da yawa, wani lokaci haka kawai sai ka ga mutum ya zo ya ce maka shi yana son ya karɓi addinin Allah ne. Saboda me? Bai da dalili, ba zai faɗa maka dalili ba. Me yasa shi zai karɓi addinin Allah? Sai ce shi yana sha'awar musulunci ne kawai. Saboda kaga babu wani mai wa'azin da ya masa wa'azi. Wala Allah kawai ya ga yadda musulunci yake ci gaba, yadda musulmi suke karuwa, ko yadda musulmi suke ayyukan ibada, abin ya ba shi sha'awa. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya cusa masa a cikin zuciyarsa, sai ya zo ya karɓi addinin Allah. Wani kuma wani ne zai jawo shi a hankali, a dalilin wani zai zo ya karɓi addinin Allah. Wani za a yi masa wa'azi, ga masu da'awa nan suna zuwa wurare daban-daban saboda da'awa. Za ga wani an je yau an masa bayani, sai ya ce ku sake dawowa wani lokaci, in kun dawo wani lokaci kan in Allah ya yarda. Wani lokaci ma za ka ji suna cewa in sha Allahu, da ma kalmar larabci za su faɗa abin da musulmi suke faɗa. Wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gadan illa an yasha Allah. To sai ka ji wanda ba musulmi ba ya ce in sha Allahu wani jikon idan kun dawo kun yi min wa'azi zan karɓi addinin Allah. Amma a yanzu kan a'a. To wani lokacin aka dawo aka yi masa wa'azi sai ga ya karɓi addinin Allah. To akwai wanda shi ko babu wa'azi haka Allah ya kaddari zai karɓi addini, sai ga ya zo ya karɓi kalmar shahada. Allah ya samu dace. Wa huwa a'lam bil mutadin, ay a'lamu biman yastahiqqu al hidayah. Allah shine mafi sani da wanda ya fi cancanta ya zamo shiryayye, mimman yastahiqqu al-ghawaya, daga wanda ya cancanci bata. Dama Allah ta'ala ya riga ya halicci aljanna, sai ya halitta mata mutanenta. Da ya halicci wuta, nan ma sai ya halitta mata mutanenta. Sai aka wayi gari mutane suna fitowa suna rayuwa a duniya. Fa kullum muyassarun lima khuliqa lahu, kowanne Allah ta'ala ya sauwaƙe masa abin da ya halicce shi domin sa. Allah ya samu dace wajen ayyuka domin shiga aljanna. Al-ma'ana al-ijmali lil aya, dunkulalliyar ma'anar wannan aya, yaqulu ta'ala li rasulihi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, Ubangiji ta'ala yana faɗa wa manzonsa, innaka la taqdiru ala tawfiqi man tuhibbu, lalle kai baka da iko bisa shiryar da wanda kake ƙauna, dukhulahu fil islam, ya shiga cikin addinin Allah salun alun, wannan ba naka ba ne, na Allah ne. Walakin zalika innama yakunu bi yadillah, lalle hakan yana hannun Allah ne subhanahu wa ta'ala. Wa huwa alladhi yuwaffiqu man sha'a la, Allah shi yake yin muwafaqa ma wanda ya so sai ya karɓi addinin Allah. Wa huwa alam biman yastahiquhu mimman la yastahiquhu, Allah shine mafi sani da wanda ya cancanci haka daga wanda bai cancanci haka ba. Munasabatul aya lil ba, dacewar wannan aya ga wannan babi, anna fiha, lalle cikin wannan aya, innaka la tahdi man ahbabta ila akhir al aya, anna fiha dalala wa wadiha, wato akwai Bayani a fili ala anna rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, cewa manzon Allah la yamliku darran wala naf'a, lalle manzon Allah baya mallakan cutarwa ko amfanarwa, wala ata'an wala man'a. Manzon Allah baya mallakan bayarwa ko hanawa, don annabi ba shine mai azurtawa ba. Wane ne mai azurtawa? Allah. Annabi ba shi ne mai talautawa ko tsiyatarwa ba. Wane ne mai talautarwa? Allah. To haka babu mai shiryarwa na karɓan addinin Allah da aiki da gaskiya sai Allah. Manzo Allah nasa kawai yayi wa'azi ne ya karantar da al'umma, kamar yadda yake manzo Allah ba zai jawo maka cuta ba, shi dai zai karantar da kai hanyar da za ka bi kada cutar ta same ka. Na'am. Wa anna al'amra kullahu biyadillah, kuma lalle al'amari gaba ɗayansa yana hannun Allah ne subhanahu wa ta'ala. Allah ta'ala shine mai al'amari kuma shine mai hukunci. Fa fiha ar-raddu ala alladhina yunadunahu, lalle cikin wannan aya akwai raddi ga waɗanda suke kiransa litabrijil quraba, mutumin da zai je kabarin annabi ko daga nesa ya je yana ya Rasulallah, ya Rasulallah a gisni, ya Rasulallah a gisni, yana wai annabi ka cece ni, annabi ka cece ni. Ta ina zai cece ka? Ai ya riga ya gama aikinsa, ya zo maka da Qur'ani, ya yi maka bayani, ga hadisai nan waɗanda suka yi maka bayanin ayyukan ibada dalla-dalla. Sannan kuma baka yi aiki da waɗannan baka je kana ɓata lokacinka a kabarin annabi ko a wani lungu kana kiran annabi ya cece ka ko annabi ya yi maka gudumawa. Ta ina? Da ka yi ayyukan ƙwarai, da ka bi addinin Allah, da ka yi aiki da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da wannan shi ne zai taimaka maka, shi zai cece ka. Annabi ya riga ya gama aikinsa wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce yayi. To lalle cikin wannan aya akwai babban raddi ga waɗanda suke kiran annabi ya yaye musu damuwa wa qada'il hajat, ko ya biya musu buƙata, don sun bashi aikin Allah, sun bashi aikin da yafi karfinsa. Ma yustafadu min al-aya, abin da za mu iya cirowa daga wannan aya a taƙaice, awwalan, na farko, ar-raddu ala alladhina ya'taqidun, cikin wannan akwai raddi ga waɗanda suke ƙudurtawa annal auliya, cewa waɗansu wai waliyai, yanfa'un, suna amfanarwa, aw yadurrun, ko suna cutarwa, wa yatasarrafun, ko kuma suna yin tasarrufi ba'dal mauti, bayan mutuwa, ala sabilil karama, a bisa hanyar karama, a ce ai wannan waliyi wallahi ko bayan mutuwansa ma zai iya taɓuka abu kaza, alhali mafiya yawansu ko kusan dukansu waliyan ƙarya ne. Abinda ma zai baka takaici shine irin waɗannan mutane marasa tunani da fahimtar addini su ne za su wayi gari suna ɗebowan sifofin Allah ma kakaf gaba ɗaya suna ba da waliyin ƙarya. Sifofin Allah, abin da yake in ka faɗa ma wani wanda yake jahili ne, kamar misalin ka ce ai ka ce Muhammad, ka ce la ilaha illallah, Muhammadu ne la ilaha illallah? Ko ka ce annabi Muhammad wahdahu la sharika lahu, sai ka ji an ce wannan da lafiyansa kuwa? Saboda kana ɗebowan waɗansu abubuwa na Allah kana yaɓa wa manzon Allah, ana ganin ka yi taɓargaza, balle kuma ka ɗebo abubuwan Allah ka yaɓa wa waliyin ƙarya. Saboda ka wannan shine tsantsan tauhidi. Ka gane illan haka, sifofin Allah na Allah ne shi kaɗansa, laisa ka mislihi shay'un wa huwa samiul basir. Allah shi yake da sifofin da ya cancanta a sifanta shi da su, wanda ya sifanta kansa da su, ko manzonsa ya sifanta shi da su.
Babu ta'wili, babu tafwidi, babu takyifi, babu ta'tili. Sannan idan ka zo manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, shi ma ka sifanta shi da sifofin da Allah ya sifanta shi da su. Amma ba ka ɗebo sifofin Allah ka ba da waliyin ƙarya, ko kuma ka ɗebo sifofin manzon Allah ka ba da waliyin ƙarya ba. Allah ya kare mu. Saniyan, na biyu, anna hidayat at-tawfiq bi yadillahi subhana. Shiriya ta dacewa wannan tana hannun Allah ne mai girma da ɗaukaka. Salisan, na uku, isbatul ilmi lillahi subhana, tabbatar da ilimi ga Allah subhanahu wa ta'ala. Idan ka ga wani ma yana da ilimi ko kwamfuta, na'ura mai ƙwaƙwalwa, an tara mata abubuwa, ka ce kai, wannan ta tara abubuwa da yawa, to fawqa kulli zai ilimin alim. Duk wani mai ilimin da ka gan shi yana da ilimi, to Allah yana sama da shi. Allah ya san komai tun kafin ma abin ya faru. Hasali ma shi ya tsara abin yadda zai faru, kuma ba zai faru ba sai bisa yadda yake so ya faru. Rabi'an, na huɗu, isbatul hikma lillahi subhana. Lalle akwai tabbatar da hikima ga Allah shi kaɗansa. Allah ta'ala yana da hikima ta musamman, shi yasa ya tsara halittu, ya tsara musu ayyukansu, kuma ya tsara yadda yake gudanar da al'amura. Yanzu ga Abu Talib nan, a ce ya taimaka wa musulunci, amma kuma shi ya ƙi karɓar musulunci. Wannan hikima ce ta Allah. Shi yasa Allah ta'ala yake kare wannan addini na musulunci, yake ɗaukaka wannan addini na musulunci da mutum wanda yake fajiri. Sai ga mutum fajiri ko fasiki ko kafiri ko ja'iri, sai ka ga Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya shi mai taimakon addinin Allah. Allah ya taimake mu. Khamisan, na biyar, ibtalu ta'alluqi bi ghairillah. Ana lalata ratayuwa da wani Allah. In ne za ka ratayu da wani Allah, to ka gama yawo kuma ka ɓata lokacinka. Ka dogara ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga manzo Allah ma ba a dogara da shi, to balle wani waliyin ƙarya, balle wani jebun malami. Ba a dogara da kowa sai Allah. Amma manzo Allah wajibi ne ka ɗauki karantarwansa, domin shi ya zo maka da Qur'ani, kuma shi ya zo maka da hadisan da suka yi bayanin Qur'ani. Saboda haka dole ka yi imani da shi, ka yadda da abin da ya zo da shi, ka yi masa biyayya. Na'am, fi sahih, ya zo cikin Sahihul Bukhari da Muslim, an Ibn al-Musayyib an abihi qala, an karɓo hadisi daga Sa'id bin al-Musayyib, shi kuma ya karɓo daga babansa al-Musayyib ibn Hazan, an abihi, wato al-Musayyib ibn Haq, قال يتي لما حضرت أبا طالب الوفاة، yayin da mutuwa ta halarto wa Abu Talib, to za a ba mu labarin abin da ya faru. Ja'ahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da aka sanar da annabi, sai manzon Allah ya zo kansa. Ga Abu Talib ya tsufa, mutuwa kuma ta zo za ta ɗauke shi. Manzon Allah kuma ya zo ya zauna a wajen. Amma da manzon Allah ya zo, wa indahu Abdullahi ibn Abi Umayya, sai ga Abdullahi dan Abi Umayya wa Abu Jahal, ga kuma Abu Jahal, manya-manyan kafirai, sanadidu Quraish, manya daga cikin Quraishawa suna zaune a wurin. Sai manzo Allah ya shigo. Amma da ya shigo sai ya manta da su, ko sai ya share su, saboda yana son yayi wani abu. Faqala lahu, sai annabi ya ce wa baffansa, ya amma, ya am, ya ce ya baffa, bi mana ya ammi, ya kai baffa na. To ana iya share ya unnin, ya am, ya baffa, qul la ilaha illallah. Ya ce ka faɗi wannan kalma ta la ilaha illallah kawai, cewa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, ba wanda ya cancanta a bauta masa sai Allah.
Fi akhir lahzatin min hayati, a ƙarshen rayuwar Abu Talib, abin da ake so ya faɗa shine ya ce la ilaha illallah kawai. Ce kalimatan, kalma guda ɗaya rak, uhajja laka biha inda rabbi, inda Allah. Yace idan ka faɗi wannan kalma, bi ma'ana zan kare ka saboda wannan kalma a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga idan da annabi ya ga dama sai ya ce ba damuwa, kar ka faɗi la ilaha illallah, kar ka yi komai, je ka kawai tafi lahira haka sai mun iso. Eh, ni ma kawai ina nan ni kaɗai na. Amma sai ya ce la ilaha illallah. Wato in ya faɗi la ilaha illallah, manzon Allah zai zo ya yi amfani da wannan kalma ya taimake shi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga kenan akwai wani abu da ake nema. Ba manzon Allah ne shi kaɗansa ba. Idan da manzon Allah ne shi kaɗansa, manzon Allah ma ba zai ce masa ya ce la ilaha illallah ba. Ana neman wani aiki. Shi yasa wani lokaci ko da kana tare da lauyanka ne ko menene, zai ce kamun bayani, inda kana da gaskiya guda ɗaya to ba damuwa. Ko za a je interview ko wani abu, sai a ce in dai kana da abu kaza ɗin nan, to ko da sauran wurare kana da matsala ba damuwa, saboda wannan abu zan iya taimakonka, amma in babu ba zan iya yin maka komai ba. To a duniya ma kenan, balle lahira, wanda duniyan ana kwaikwayon lahira ne. To abin da annabi ya faɗa wa babbansa kenan, ya ce ya am, qul la ilaha illallah kalimatan uhajja laka biha inda Allah. In ka faɗi wannan kalma, to lallai za mu yi jayayya. Ko da yake amfani da kalmar jayayya akwai nauyi, a ce Allah ta'ala ne za a yi jayayya da shi, manzo Allah ya je yana jayayya da Allah, maganan tana da girma ƙwarai da gaske. Bi ma'ana zan nema maka taimako a wajen Allah subhanahu wa ta'ala ya maka sassauci. Faƙala, sai waɗannan manyan kafirai na Ƙuraishawa, Abdullahi ibn Abi Umayya da Abu Jahal, kun san dai Abu Jahal ba baya yake ba wajen ɓarna wa saddun an sabilillah, da toshe mutane ga barin hanyar Allah. Saboda haka sai suka buɗi baki suka ce wa Abu Talib, a taragabu an millati Abdul Muttalib? Yanzu ko a yanzu ne za ka kyamaci addinin Abdul Muttalib mahaifinka? A yanzu ne za ka kyamaci addininsa, ka yi kusan mutuwa? Wato kana son ka canza addini, ka bar addinin iyaye, ka yi kusan mutuwa, ka bar baya da ƙura, ka bar baya da abin kunya. Fa'ada alaihi nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kaga da awaki nan, mazala bai mayar musu da martani ba, sai ya sake maimaita wa baffansa wannan kalma. Ya ce ya am, ya ce ya baffa, ina faɗa maka, qul la ilaha illallah kalimatan, ka faɗi wannan kalma ta la ilaha illallah wanda zan taimaka maka a wajen Allah. Bi ma'ana ka share waɗannan mutane. Daga nan masu da'awa ya kamata su ɗauki darasi. Wani lokaci in ka je kana da focus, wato kana da manufanka, kana da target ɗinka, to ka yi ƙoƙari ka cimma target ɗinka. Ko da waɗansu mutane sun zo suna neman su kawar da kai su abin nan, ka tsaya kana ɓata lokaci kana kallon su, to ba za ka yi inda kake so kai ba. Ka bari sai ka kai inda kake so ka kai, duk wanda ya je ka bubbuge shi, sannan ka juyo baya ka ƙarasa su a hanya. Shi yasa Mazala sallallahu alaihi wa alihi wasallama bai mayar musu da martani ba. Don idan da ya mayar musu da martani sai aka kama jayayya, a waye gari babban nasa bai faɗi kalman ba kuma ya bar duniya a haka. Shi yasa sai ya sake maimaita masa kalma. Da ya sake maimaita masa kalman fa'ada, su ma suka sake maimaita wa Abu Talib, suka ce a targabu an millati Abdul Muttalib, yanzu ne za ka yi kyaman addinin Abdul Muttalib, ka mutu ka bar abin kunya, ka shiga sabon addini, ka shiga addinin yara. To fa kana akhiru ma qala, ƙarshen abin da ya faɗa Ya ce huwa ala millati Abdul Muttalib. Ya ce shi kan yana so ya mutu a bisa addinin Abdul Muttalib. Addinin Abdul Muttalib kuwa shine bautan gunki, ba bautan Allah ba, ba la ilaha illallah ba ne. Don da addinin Abdul Muttalib la ilaha illallah ne, da manzon Allah ba zai cewa baffansa ya ce la ilaha illallah ba. Wa aba an yaqula la ilaha illallah, yaƙi ya faɗi wannan kalma la ilaha illallah saboda ya san matsayinta. Kaga kafiran da da arnan da kenan sun san la ilaha illallah. Na yanzu ko sai su yi maka buhun la ilaha illallah, kuma duk fanko ne, babu komai a ciki. Amma na da duk wanda ya ce la ilaha illallah to ya riga ya mika wuya kenan, musamman ma zaman da aka yi a Makka. Da aka je Madina ne aka samu munafikai masu faɗin la ilaha illallah a baki, a cikin zuciya kuma ba su kudurta shi ba. Shi yasa aka ce innal munafiqina fi darkil asfali minan nar walan tajida lahum nasira. Gashi suna faɗin la ilaha illallah amma yan wuta ne. A cikin wutan ma su ne zubin farko, tana rebo kafirai a zuba a kansu. Allah ya kare mana kalmar shahada. Faqala nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai annabi ya ce to tunda kayi wannan kalma, ka riga ka yanke hukunci cewa kai ɗin nan kana kan addinin Abdul Muttalib, to la astaghfiranna laka ma lam unha ank. Yace lalle zan nema maka gafara a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, matukan ba a hana ni ba, zan ta nema maka gafara, Allah ya gafarta maka. Wato wannan ya gwada Abu Talib ya mutu a bisa addinin iyayensa da kakanninsa. Shine annabi ya ce zai nema masa gafara ko Allah zai karɓa. Fa anzalallahu azza wa jal, shine Allah ta'ala ya saukar da wannan aya. Ma kana lin nabi, bai dace ga annabin nan ba. Wani annabi kenan? Ma kana lin nabiyyi, anan bai ce ma kana lin nabiyyin ba, haka ya faɗa ba. Idan da ya ce ma kana li nabiyyin, da bai dace ma yambagi li ayyi nabiyyin, bai dace ga kowane annabi ba. To amma a nan sai ya ce ma kana lin nabiyyi, bai dace ga wannan annabi ba. Bi ma'ana akwai alif da lam, an san annabin da ake magana a kansa, shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wallazina amanu, bai dace ga waɗanda suka yi imani ba, bai dace ga annabin nan da waɗanda suka yi imani tare da shi ba, an yastaghfiru lil mushrikin, su nemi gafara ga mushrikai, walau kanu uli qurba, ko da kuwa sun kasance dangi na kusa ne, saboda an fi tausaya musu. Danginka na kusa lallai ka haɗa iyaye da shi ta wajen uwa ko ta wajen uba, sannan kuma ka san halin da yake ciki, za ka fi tsananin tausaya masa. To bai dace ga annabi da waɗanda suka yi imani ba su nemi gafara ga ainihin mushrikai ko da dangi na kusa ne, walau kanu uli qurba, ko da dangi na kusa ne, waɗanda suka mutu a bisa kafirci, su nema musu gafara min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim, bayan ya bayyana gare su cewa waɗannan 'yan wutan jahima ne. A'a, duk wanda ya mutu da shirka da kafirci to ya gama yawo, kai masa istighfari ma bai da amfani. Shine Allah ta'ala ya buga misali a ayan gaba, wa ma kana istighfaru Ibrahim li abihi illa an maw'idatin wa'adaha iyyah. Annabi Ibrahim bai nemi gafara wa babansa ba sai don saboda alkawarin da ya yi cewa zai nema masa gafara, saboda yana tausayin mahaifinsa, kuma ya yi iyaka ƙoƙarinsa mahaifinsa ya karɓi addinin Allah, amma bai karɓa ba. Illa an maw'idatin wa'adaha iyya falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a min. Lokacin da ya bayyana gare shi cewa babansa maki ne na Allah tun da ya mutu bisa kafirci, me yayi? Tabarra'a minhu, sai ya barranta da gare shi, yayi bara'a, bai sake neman masa gafara ba. To saboda haka idan ma kun yi koyi ne da Annabi Ibrahim, to ga bayani aka yi bayani wa manzon Allah Sallallahu alaihi wa sallam, kuma kai bayani wa bayin Allah na ƙwarai. Inna Ibrahima, lalle Annabi Ibrahim, la'awahun, mai tsananin kaskantar da kai ne ga Allah subhanahu wa ta'ala. Aka ce abin da ake nufi da awah shine kasiru tadarru'i wa du'a, mai yawan kaskantar da kai ne da addu'a ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ka san mutumin da zai yi addu'a, inda za ka yi addu'a da gaskiya, za ka lankwasa wuyanka, ka ainihin lankwasa kafaɗanka, ka shimfiɗa hannunka, wani ma har da kuka, wani idonsa yana ƙiƙƙiftawa, yana roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, zuciya ta kare. La'awahun hali, mai tsananin haƙuri ne. Suratul Tauba. Wa anzalallahu fi Abi Talib, Allah ta'ala ya saukar da aya akan Abu Talib, ya ce innaka la tahdi man ahbabta. Wannan ko an faɗa wa annabi ne kai tsaye har ila yau. Aka ce lalle kai baka shiryar da wanda kake so, walakin Allah yahdi man yasha. Lalle Allah Tabaraka wa ta'ala shi yake shiryar da wanda yake so. Wa huwa a'lamu bil muhtadin, Allah shine mafi sani da shiryayyu. Suratul Qasas. Tarjamatu, ga tarjaman Ibn al-Musayyib. Ibn al-Musayyib ko Ibn al-Musayyib, huwa Sa'id ibn al-Musayyib, ahad al-ulama'i wal fuqaha al-kibar. Yana ɗaya daga cikin manya-manyan malamai, masana fiqhu, masana furu'a, wanda suka fahimci addini, min tabi'in, daga cikin tabi'ai. Dama aka ce su shahararru guda bakwai ne. Wa khudhuhum Ubaidullah, Urwatu, Qasim, Sa'idun, Abu Bakar, Sulaimanu, Kharija. Saboda haka Sa'id bin al-Musayyib yana ɗaya daga cikin su. Mata ba'da 90. An ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓi ransa ne bayan shekara 90. Fi sahih a nan ay Sahihul Bukhari, Sahihul Bukhari yake nufi. Amma kuma a ƙasa ya ce akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a rakami 1360, wa Muslim, Imam Muslim ya fitar da wannan hadisin da makaranta a lamba ta 24, wa Ahmad fil Musnad, Imam Ahmad bin Hanbal, Imam ahli sunna wal jama'a, ya fitar da wannan hadisi a cikin Musnad nasa, mujalladi na 5, wato lamba ta 168 da kuma 433. Na an abihi ay al-Musayyib sahabiyun, babansa sahabi ne, tuwfiya fi khilafati Usmana. Allah ya karɓi ransa a zamanin khalifancin Usman bin Affan, Allah shi kare da su. Lamma hadarat Aba Talib al-wafa, lokacin da mutuwa ta zo wa Abu Talib, ai alamatuha wa muqaddimatuha, alaman mutuwa da abin da yake gabata kafin mutuwa ta zo. Wani za ga idonsa ya ɗagu ko yana ta karkadawa, wani za a ga ya canza yanayinsa, duk wanda ya kalle shi sai ya ga kalan jikinsa ya canza, da sauran waɗansu alamu makamantan wannan. Wani lokaci kowane mutum da irin alaman da Allah Tabaraka wa ta'ala yake ɗora masa na alaman barinsa ga duniya. Saboda haka yana mana ƙarin bayani ne dangane da alamun da suka bayyana ga Abu Talib. Wato da aka ga alamun mutuwa shine manzon Allah ya zo wajen. Ya ce ya am, ya ce ya kai am, munada mudafun khudifat minhu liya, wato abin da ake kira ne wanda aka yi idafansa zuwa ga ya'ul mutakallim, to amma kuma an share ya'un din, wa baqiyatil kasratu dalilan alaiha. Shi yasa ya ammi, ya ammi, idan zaka fitar da ya'un din ya ammi, wato zaka dan yi madda haka. Na'am, kalimatan bin nasbi alal badal, wato ka faɗi kalma guda ɗaya rak, ita ce la ilaha illallah. Uhajja, amma a wani wuri zaka ga uhajju, bi tashdidil jim. Anan yayi bayanin dalilin da yasa ya zo da fataha, wato akwai tashdidi wa jim. Uhajja maftuhatan ala aljazmi, an mata fataha ne saboda jazma bi jawabil amr, Saboda jawabi ne na amr, tunda ya ce qul, kaga umarni ne, la ilaha illallah kalimatan uhajja. Ina fata an gane. Min al mahajja bi ma'ana yana daga cikin jayayya, kamar yadda muka ambata. Mu da Hausa haka za mu fassara mu ce jayayya, amma ma'ana wanda za ta fi ɗaukawa sai dai mu ce taimako. Wa hiya bayanul hujja, shine zai kafa hujja ya ce ya Allah ya faɗi la ilaha illallah ba. To me ya wani ya yi tunani ya ce to ai la ilaha illallah kawai ya faɗa, ina sallah, ina zakka, ina azumi, ina kaza. To abubuwa da dama a lokacin ma ba a saukar da wajibcinsu ba. Farko farkon musulunci in ka ce la ilaha illallah shikenan. To kaga wani wanda baya son wahala shi sai ya so a ce ya fito a wancan lokaci. La ilaha illallah kawai zaka faɗa, shikenan sai ka samu aljanna cikin sauƙi. Saboda ba kallafa sallah ba, ba kallafa zakka ba, ba kallafa yin azumi ba, balle maganan aikin haji da sauran ayyuka da yawa. Abinda ake so farko shine a tsarkake zuciya, ya kasance an samu tauhidi ingantacce wanda yake babu shirka a ciki. Shi yasa ba maganan aiki ake nema ba, ya faɗi dai wannan kalma, kuma sun san muhimmancin kalma. Shi yasa kafin su faɗa wato sai an wahala ainu, kamar yadda Abu Talib shi kan ma ya ki faɗa, an yi an yi da shi amma ya ki faɗa. Saboda haka da ya faɗi wannan kalma, lalle manzo Allah zai je ya nema masa taimako, ya kafa hujja da wannan kalma. Ay ashhadu laka biha inda Allah, zan maka shaida da wannan kalma a wajen Allah. A targabu, sai manyan arna suka ce masa a targabu, wannan kalma a targabu, a tatruku, yanzu zaka kyamaci addinin iyaye da kakanni, millata Abdul Muttalib, addinin Abdul Muttalib hiya shirku wa ibadatul asnam, suna nufin shirka da bautan gumaka. Yanzu da kai kusan mutuwa ne zaka bar bautan gumaka ka riƙe la ilaha illallah? Ka ce ina. Zakarahu bi hujjatil mushrikin. Kun ga nan da ya kamata a ce zakarahu bi hujjatil mushrikin, wato sun tunatar da shi da hujja ne na mushrikai, tunda aka hada da iyayensu. Yanzu kai ba za ka bi hanyar mahaifinka ba, ba za ka bi hanyar iyayenka ba. Kalma ce wanda take da nauyi. Inna wajadna aba'ana ala umma, inna wajadna aba'ana ala umma wa inna ala asarihim muhtadun. Ɗaya ayan kuma ta ce inna wajadna aba'ana ala umma wa inna ala asarihim muqtadun. Mu mun samu iyayenmu ne suna kan wannan tsari, to mu kuwa mun shiryu ne da aikin iyayenmu, saboda haka muna bin su, ba za mu canza ba. Ka ji hujjan kafirai. Shi yasa duk mutumin da ka taba shi ya kafa maka hujja wai iyayensa da kakanni suna yi, to lallai wannan jahili ne, bai san ma ina aka dosa ba. Yanzu iyaye abin da suke kai, ko da iyayen sun kasance la yaqiluna shay'an wala yahtadun, ko da abin da suke yi rashin hankali ne, ko da abin da suke yi bata ne, sai ka ce don saboda iyayenka suna yi shi yasa za ka yi. Ka karɓi gaskiya kawai ta inda duk ka same ta. Wannan shine rayuwa. Fa'ada alaihi nabi, maza Allah ya sake maimaita masa wannan kalma. Ay a'ada alaihi maqalatahu wa hiya qawlu, ya sake maimaita masa faɗin sa, ya am qul la ilaha illallah, ya kai am ka faɗi la ilaha illallah, ya kai baffana ka ce babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, zan taimake ka da wannan kalma a wajen Allah. Wa ada alai, su ma suka sake maimaita masa magana. Ay a'ada alaihi Abu Jahal wa Abdullah ibn Abi Rabi'a, ibn Abi Umayya, wato Abu Jahal da Abdullah dan Abi Umayya, maqalatahuma, abin da suka faɗa. Wa hiya targabu an millati Abdul Muttalib, yanzu za ka yi kyaman barin addinin Abdul Muttalib? Ba zai yi ba. Huwa sai ce me? Ya ce shi ɗin nan ala millati Abdul Muttalib, yana kan addinin Abdul Muttalib. Istabdala rawi bi damir al mutakallim damir al ga'ib. Idan kun duba za ku ga mai ruwayan ya ce huwa, da sai ya ce ana, ni ɗin nan, amma sai ya canza ya ce shi, tunda maganan ba ta da kyau sai ya tura masa maganansa.
Wani lokacin ka zo kana ba da labari sai ka ce, in ka zo sai ka ce ya ce ni kafiri ne. Kana ba da labari sai ka ce ya ce shi kafiri ne. Shi ne ka yi dabara. Ya ce shi kafiri ne. Ko wajen tambaya ne, in ka je ka samu malami za ka yi masa tambaya, kamata ya yi ka lura da waɗansu abubuwa. Za ga ya zo ya ce to malam yanzu kaman kai ne da kai alwala kuma sai kai hutu. Kana cewa malami wai kaman kai ne da kai alwala sai kai hutu. To ba a son irin wannan gidadanci din. Kamata ya yi mutum ya san menene abin nan. Idan ka zo kar ka buga misali da malamin, kar ka buga misali da kanka. Za ka iya cewa wani ne ya yi alwala sai ya yi hutu, menene hukuncinsa? Amma ba ka zo kana ba gidaje kana tambaya wai malam kaman kai ne sai kai alwala sai kai hutu, to ya za ka yi? To ni na san yadda zan yi, wannan ya rage naka. Ba shi kenan ba. Allah ya kyauta. Na'am. Shi yasa sai ya canza wannan wakilin suna istiqbahan lil lafzi al mazkur, domin saboda lafazin da aka ambata ba ta da daɗi. Wa ba an yaqula la ilaha illallah, yake faɗin kalmar shahada. Hadha taqidun lima qabla, wannan ƙarin bayani ne don a gwada maka cewa addinin Abdul Muttalib da kalmar shahada daban-daban suke. Ma kana lin nabi, da Allah ya ce bai kamata ga wani annabi, ga annabin nan ba, ai ma yanbaghi bai dace ba, huwa khabarun bi ma'anan nahy, an hana kowane annabi. Al ma'ana al ijmali lil hadith, ga dunkulalliyar ma'anan wannan hadisi. Kana Abu Talib, lalle Abu Talib ya kasance ya hamin nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yana kare annabi min aza qaumihi, daga cutan mutanensa. Wa fa'ala min himayatihi ma lam yaf'alhu ghayruhu minan nar, kuma kariyan da ya ba da annabi aka ce babu wanda ya taba ba da annabi kariya irin wannan duk cikin mutane. Kana sallallahu alaihi wa alihi wa sallama harisan ala hidayati, don haka manzo Allah yana tsananin bege a ce Abu Talib ya karɓi addinin Allah, ya zama shiryayye. Wa min zalika annahu adahu lamma marida, shi yasa lokacin da baya da lafiya da manzon Allah ya je, faja'a huwa fi siyaqil maut, ya je ya same shi yana magangaran mutuwa. Wa arada alaihi al-islam, ya bijiro masa da musulunci, li yakuna katimata hayatihi, domin ƙarshen rayuwar Abu Talib ta kasance kalmar shahada. Li yahsula lahu bi dhalika al-fawz wa sa'ada, domin ya samu rabo da ainihin sa'ada ranar tashin alkiyama. Wa talaba minhu an yaqula kalimat at-tauhid, ya nema daga baffansa Abu Talib ya faɗi kalmar tauhidi ta la ilaha illallah. Wa arada alaihi al-mushrikun, sai dai abin takaici, mushrikai kuma da suke zaune a wajen sai suka bijiro masa an yabqa ala dini abaihi, suka ce ya wanzu a bisa addinin iyayensa allazi huwa shirk, wanda yake addini ne na shirka. Suka hana shi kememe ya karɓi addinin Allah. Li ilmihim bima tadullu alaihi hadhihi al-kalima, saboda waɗannan kafirai suna da ilimi da abin da wannan kalma take nuni zuwa gare shi. Yasa aka ce kafiran da su suna fahimtar kalmar la ilaha illallah, amma musulman yanzu da yawa su kuma ba su san manufar la ilaha illallah ba. Abin takaici ne, abin takaici ne ƙwarai da gaske. Da Abu Jahal da shi Abdullah dukansu sun san muhimmancin wannan kalma, sun san manufan kalma. Shi yasa suka yi tsayuwan daka suka hana Abu Talib ya faɗi kalma, saboda yana faɗin wannan kalma to ya bar tsohon addini ya kama addinin Allah. Saboda haka koda da saƙon ɗaya ne ya cika, to ya cika a bisa la ilaha illallah, ya cika a matsayinsa na musulmi. Yasa in ka duba tarihi da yake bai faɗi kalman ba, akwai inda annabi ya masa sallah. Amma ga sarkin Habashi manzon Allah ya masa sallah, baya ma Makka ko baya Madina, baya Makka baya Madina. A ina yake? Yana ƙasan Habasha, yana Afirkansa. Manzon Allah yana can Jaziratul Arab. Amma a ranar da ya bar duniya aka sanar da manzon Allah, ya fito ya faɗa wa sahabbai, ya ce lalle wannan bawan Allah yau ya bar duniya, saboda haka ku zo mu yi masa sallah. Ya yi masa salatul ghaib. Shine a duniya gaba ɗaya farkon sarkin da aka yi masa salatul ghaib.
Saboda musulmi ne, ya karɓi addinin Allah. Amma kaga babbansa bai karɓi addinin Allah ba, abin takaici. Na'am, lima li'ilmihim bima tadullu alayhi hadhihi al-kalima min nafi shirki wa ikhlas al-ibadati lillahi wahda, na ainihin korewar shirka da tsarkake Allah Tabaraka wa ta'ala shi kadai. Wa ala nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzo Allah ya sake maimaita wannan kalma, talaba talaffuz bi shahadati min ammi, ya nemi babban sai ya faɗi wannan kalma. Wa adal mushrikun al mu'arada, su kuma mushrikai suka sake maimaita fito na fito. Wa saru sababan li saddihi an al haqq, suka kasance sababi wajen toshe shi kabarin gaskiya, wa mautihi ala shirki, da kuma mutuwansa a bisa shirka. Wa inda zalika, a wannan lokaci ne halafan nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzo Allah ya yi rantsuwa, la yatlubanna lahu min Allah al-maghfira, zai nema masa gafara a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, ma lam yumna min zalik, matukan ba hana shi yin haka ba. Fa anzalallahu al-man'a min zalik, sai kuwa Allah ya saukar da ayan hani cewa gafaran ma kada a nema masa, haramun ne, tunda bai mutu da la ilaha illallah ba. Wa bayyana lahu anna al-hidayata bi yadillah, kuma aka masa bayani cewa shirya tana hannun Allah ne, ya tafaddalu biha ala man yasha, yana ba da ita ga wanda ya ga dama, li'annahu ya'lamu man yaslau, wato Allah shi ya san wanda ya fi cancanta laha ga shirya, mimman la, daga wanda la yasluhu laha, bai cancanta ga ainihin shirya ba. Shi yasa Allah ta'ala ya shiryar da waɗansu, waɗansu da kansu suka zo zan karɓi addinin Allah, wasu kuma ana bin su ana jaddada musu, amma ina. To wannan yana tabbatar mana da cewa lallai shirya kashi biyu ne: akwai hidayatu tawfiqin, wannan na Allah ne, akwai kuma hidayatu irshadin, wannan na manzon Allah ne da duk wani mai wa'azi. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Abinda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
All across ocean and land,